Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda muka koma baya domin jin tarihin Nusi da kuma yadda ta bar gida da kuma dalilin da ya sa katangar Shadinaza take yin abin da take yi. A daidai wannan lokaci Musa ya je wajen sarauniya Airoma Kilazanki domin dai ya nuna mata baya tare da ita, ko kuma dai ya nuna mata cewa wannan soyayya ya gama ta. Ina tunanin har yanzu baki mallaki hankalin kanki ba, sarauniya, da saurayin. Musal, sarauniyar ta haɗe gira jin kalmominsa. Wannan ne lokaci na farko da ya taɓa gaya mata irin haka, saboda haka dole ne ta yi matuƙar mamaki. Zan bar gari idan baki daina yin wannan shashancin da sunan soyayya ba, in ji saurayin mai suna Musa. Airuma ta ja da baya, za ka bar gari, ka je ina, ni kuma fa? Wai saboda me kike so ki saka ni a cikin masifa? Ni na san ba sona kike yi ba, me zai hana mu daina yaudarar juna, kowa ya yi nasa waje? Cikin Airuma ya fara rawa, ta koma da baya ta zube a kan kujera, baki buɗe tana kallonsa. Musal ya nuna ta da yatsa kafin ya juya ya nufi ƙofa yana huci. Ka san ina da cikinka ko? Saurayin ya ci birki ba tare da ya yi niyya ba. Airuma ba ta ganin fuskarsa daga inda take, haka ma Nusi wadda take kusa da ita. Saboda haka Nusi ta zagaya gaba da sauri. Sauran ƙirar saurayin ya zubar da hawaye saboda idonsa sun ciko tab da ƙwalla. Amma ya cije leɓe ya kuma fice da sauri. Airuma ta zube a ƙasa ta fara kuka. Nusi ba za ta iya kallo ba, saboda haka ta bi Musal. Kai tsaye saurayin ya wuce gidan shugaban majalisa. A kan hanyarsa kawai hawaye yake yi, amma da ya zo ƙofar gidan sai ya tsaya ya goge fuskarsa. Sai dai hakan bai yi magani ba, saboda yana shiga Banayo ya ɗaga gira. Kuka kake yi? Musal bai ba shi amsa ba. A halin yanzu babu wanda ya tsana sama da wannan mutum da ke gabansa. To amma babu yadda zai yi tunda dai rayuwarsa suke nema. Na yi abin da kake so, shi kenan, in ji Musa. Ka gaya mata za ka bar gari? Na gaya mata. Banayo ya gyaɗa kai cikin jin daɗi. Ka gama aikinka. A yanzu ba lalle ka fahimci abin da ka yi ba, amma tarihi zai tuna da gudunmawar da ka bayar. Sauran ƙiris Musa ya yi tsaki, to amma ya daure ya juya ya nufi ƙofa. A kan hanyarsa ya ji muryar Banayo. Akwai wani ɗan abu guda ɗaya na ƙarshe da nake so ka yi min, in ji Banayo. Ina so ka bayar da ruhinka ga katangar Shadinaza. To nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. Musal ya juya a fusace, ba wai kaɗai tsoro ne ya sa ya rabu da Airuma ba, a'a, akwai wani dalilin. Har yanzu akwai ɓangare na zuciyarsa da yake ji bai dace da ita ba. Yana jin cewa idan ta auri Yarima Alu Mai Sango, za ta fi samun ci gaba a rayuwarta da kuma wasu damammaki. Kuma saboda son kansa, bai kamata a ce ya sa sarauniyar ta rasa wani abu na ci gaban rayuwarta ba. Hakan ya sa ya amince ya rabu da ita. To amma Banayo yana nema ya wuce gona da iri. Banayo ya yi murmushi, ko kaɗan ɓata ran da saurayin yake yi bai dame shi ba. Wataƙila baka sani ba, in ji Banayo. Katangar Shadinaza daban ce, ita katangar ita ce garin. Garin yana rayuwa ne saboda ya ba wa katangar kariya. Daga ranar da ya zama na ba ma ba wa katangar nan kariya irin yadda ya kamata, to fa daga ranar ikonmu a ban ƙasa zai ƙare. Fushin katangar Shadinaza zai sauka a kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma sauran zuri'anmu. To me ya shafe ni da wannan surutu? In ji Musa cikin ɓacin rai. To bari ka ji na gaya maka. Idan wani abu ya same ni a nan, to kowa sai ya ji duk abin da ya faru tsakaninmu. Kuma sarauniya Airuma ta san nan na tuwo. Kana tunanin idan wani abu ya same ni za ta rabu da kai? Banayo ya yi murmushi. Baka da hankali har yanzu. Shin baka san cewa ni Banayo ni ne garin nan ba? Sarauniya suna ce kawai a baki. Ni nake yanke hukunci kuma ni nake kula da al'amuran al'ummarmu da.
Da kuma marasa ƙarfi. Abin da na yanke shine doka, kuma abin da na yanke shine zai taimake mu. Dattijon ya miƙe yana dariya. Musal ya fuskanci mutumin ba shi da hankali, saboda haka ya juya zai gudu. To amma abin mamaki sai ya kasa ɗaga ƙafa. Banayo ya ƙaraso ya daki wuyansa da gefen hannu. A nan take saurayin ya zube a sume. Banayo ya jefa shi cikin jakar tsafinsa, sannan ya juya ya nufi wajen gari. Nusi tana biye da shi a baya tana kuma al'ajabin abin da ke faruwa. Katangar Shadeniza ya koma ya hau can sama inda ya ɗaure Musal a baya. Ya yi kiraye-kirayen ɗalasmai inda wata sabuwar matattakala ta bayyana a ƙarshen ɗakin. Ya bi matattakalar ya shiga can ƙasan katangar. Abin mamaki, wani baƙin kogi ne a wajen yana fitar da baƙin hayaƙi. Suna matsawa kusa sai Nusi ta fuskanci kogin ba na ruwa ba ne, taɓo ne kawai yake juya. Wasu siffofi masu kama da ɓarangwal suka fara fitowa daga cikin taɓon. Ba ka ganin fuskarsu, to amma tabbas mutane ne, ko kuma dai a ce da can mutane ne, ko kuma dai wata halitta mai kama da mutum. Suna buɗe baki suna ɗaga hannu kai ka ce barka da zuwa suke yi wa Banayo. Banayo ya samu guri akan matattakalar ya zauna. Ya fito da Musal daga cikin jakar tsafinsa. Saurayin juyawa ya yi da gudu zai fice, to amma ya tsinci kansa a wani yanayi wanda baya iya motsa ƙafafunsa. Babu abin da zai iya sai dai ya tsaya ya saurara. Mutanen da suka san wannan guri ba su da yawa, in ji Banayo. Idanunsa suna kallon Musal kamar hira suke. Wannan ita ce maƙabartanmu. Akwai maƙabartu da yawa a garin Shadeniza. To amma wannan shi ne wajen da duk wanda aka binne yake zuwa. Ita kanta duniyar ƙarƙashin ƙasa ta ta'allaka da wannan guri. Kana tunanin banda taimakon wannan guri mun isa mu yi rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ba tare da ƙasa ta rubto mana ba, ta danne mu? Kana tunanin duk nauyin ƙasashen da suke kanmu bai isa a ce ya rufe mu ba? Shin kana tunanin daga ina muke samun hasken rana da sanyi da iskar da muke shaƙa? Ya nuna mutanen da ke iyo a cikin taɓon. Wannan shi ne asalin dalilin rayuwarmu da kuma kariyarmu. Kana tunanin idan banda mutane irinmu da suke ciyar da wannan guri tsawon zamani, za a samu wani mahaluki a ƙarƙashin ƙasa yanzu? Musal ba shi da amsa saboda abin ya wuce hankalinsa. Wani abu da yake tunanin bai wuce na soyayya ba tsakaninsa da Airuma, a yanzu yana nema ya saka ya yi asarar ransa. Babu abin da yake yi sai kai komo da lissafin yadda zai kuɓuta daga hannun wannan mahaukaci. Ina ganin lokaci ya yi da za ka ba da taka gudunmawar ga ragowarmu da muke da sauran rayuwa a ban ƙasa. Banayo ya matsa kusa da Musal yana magana. Ko za ka iya jarumta ka ba da ranka saboda wasu su rayu? Ina nufin ko za ka iya tsalle ka fanjama cikin wannan taɓo saboda Airuma ta rayu ta ci gaba da mulki? Musal ya yi ƙoƙarin yin magana, to amma sai ya fuskanci harshensa ya maƙale, ba ya son motsawa. Ya san cewa wannan abu aikin Banayo ne, to amma saboda sharri mutumin ƙoƙari yake yi ya ce sai ya ba shi amsa. Banayo ya kaɗa kafaɗa. To shi kenan, tunda ba za ka iya jarumta ba, bari na taimaka maka. Tsakanina da Allah ba na zargin ka. ‘Yan kaɗan ne daga cikin bani Adama suke iya yin wani abu irin wannan wanda na nema daga gurinka. ‘Yan kaɗan ne suke iya yin tsalle su faɗa cikin wannan taɓo su ba da ransu saboda sauran ‘yan uwansu na ban ƙasa su ci gaba da rayuwa. Ka san bil'adama ba sa taɓa sanin suna son rayuwa sai sanda mutuwa ta doso su gadan-gadan. To amma amfanina kenan, kada ka damu ko kaɗan. Zan taimaka maka, ka taimake mu. A lokacin tashin hankalin Musal ya kai maƙura saboda ya fuskanci abin da tsohon yake ƙoƙarin yi. Ga shi baya iya motsa ko'ina a jikinsa balle ya yi tunanin kuɓutar da rayuwarsa. Banayo ya ƙaraso kusa da shi ya saka hannu ya tura shi da ƙarfin tsiya. Ga ƙarfe a gefensa yana ganinsa Zai iya kama shi ya riƙe, to amma hannunsa ya ƙi motsawa, jikinsa ya ƙame ƙam kamar wanda ba shi da rai. Nusi ta fita da gudu za ta riƙo shi, to amma sai kawai hannunta ya wuce ta cikin jikinsa. Babu wanda ya kula da ita daga Banayo har Musa. A daidai lokacin sai halittun da ke cikin taɓon suka fara kuka suna ƙugi. Wasu daga cikinsu suka fara ɗaga hannu sama suna ƙoƙarin damƙo Musa. Ai kuwa jikin Musa yana taɓa ruwan.